Kaso 99 na masu amfani da wayar Android kuna cikin matsalar da za ku iya rasa wayarku na har abada. Rashin kallon wannan bidiyon da kake kallo yanzu daga farko har ƙarshe zai jefa ka a cikin nadama ta har abada. Abba Pocket Tech ne yake magana. A yau zan nuna muku hanyar da za ku bi ku saita wayar ku ta Android, ku saita mata tracking, ma'ana yadda idan kun rasa wayar ku, an sace muku, ku iya tracking ɗinta da kanku, ku iya gano wayar ku, ku dawo da ita ba tare da wani matsala ba. Don haka kafin mu shiga cikin bidiyon nuna muku, kar ku manta da liking bidiyon nan da sharing ɗinta domin 'yan uwa da yawa su amfana, da kuma following ɗina a social media da subscribe da channel ɗina. Naku Abba Pocket Tech. Mu shiga cikin bidiyon nuna muku hanyar da za ku bi daki-daki, hanya mafi sauƙi. Yadda za ku yi ku saita tracking, yadda za ku saita tracking ɗin wayar ku, ku iya tracking ɗinta. Farko kuna buƙatar ku shiga Google Play Store, ku download ɗin wannan application ɗin wanda yake da suna Google Find My Device. Ku yi sauri ku downloading ɗinsa. Idan kuka yi downloading ɗinsa, kun ga yadda yake a cikin wayar ku, kun gan shi, gashi na application ɗin. Kai tsaye sai ku danna cikinsa ku shiga. Idan kuka shiga, kuna shiga ciki, abin da zai nuna muku shine za ku ga kamar nan zai nuna muku cewar ku sa Gmail ɗinku da kuke amfani da shi, ma'ana email address ɗinku. Misali wane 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 at misali gmail.com. Misali za ka sa sunanka ne @gmail.com, ma'ana Gmail ɗin da kake amfani da shi. Idan ka sa Gmail ɗinka, sai ka danna next ɗin nan. Idan ka danna next ɗin nan, abin da za ka yi na gaba shine sai ka sa password ɗin wannan Gmail ɗin naka. Amma ka tabbatar Gmail ɗin da za ka yi amfani da shi shine Gmail ɗin da ka fi riƙewa a rayuwarka, kuma wanda za ka iya tuna password ɗinsa a koda yaushe. Ma'ana duk sanda wayarka ta samu matsala, ka san wane Gmail ne lamba one ɗinka wanda ka fi amfani da shi, sannan kuma ka iya password ɗinsa, ka san password ɗinsa. Duk inda ka shiga a rayuwa baka buƙatar tuna password ɗinsa ko kuma ya Gmail ɗin yake. In ma ba za ka iya riƙewa ba, kai ƙoƙari ka rubuta shi a takarda, ka haddace wannan Gmail ɗin da ka sa a wannan application ɗin. Domin da iya wannan Gmail ɗin kaɗai da ka rijista a wannan application ɗin, da shi kaɗai za ka bi ka iya dawo da application ɗin wayarka da aka sace. Misali kaga idan ka danna next zai ce kaza. Misali idan ka sa Gmail ɗin yayi daidai, zaka abin nan, zaka ga ya ce ka sa password, kana sa password to kai setting. Ni yanzu zan ƙoƙari in sauri in sa Gmail ɗina da password ɗina. So kana gama sa Gmail ɗinka, zai faɗa ma sunan wayarka da yadda za a yi ka iya cewar ka yi rijista. Misali kun ga wannan S22 ce Samsung, gashi ya rubuta min sunanta a nan, ya sa device, gashi ya sa keep track of your device, ma'ana ka kasance wajen bibiyar wayarka ko ka kasance kai rijista da yadda za ka bibiyi wayarka. So dai gashi nan a yadda kuka gani, duk wanda ya sa Gmail ɗinsa daidai, ya sa password ɗinsa, in dai ya fito ma da wannan shafin a cikin application ɗin, to shikenan ka gama saita tracking ɗin wayarka. Wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu da ya kamata ka sani shine yadda za ka kuma ka dawo da waya idan misali wayar ta ɓata ko ka ajiye ta a wani gurin da ka kasa gano ta. So shine abin da za mu yi na biyu na gaba. Gaba gashi kawai za ka shiga wannan website ɗin ne kamar yadda kuke gani, google.com/android google, kun gan shi nan, gashi nan google.com/android/find. Kana rubuta wannan website ɗin, kana rubuta shi kawai sai ka danna go. Kana rubuta go a gurin, za ka sa password ɗin, za su ce ka sa Gmail ɗinka. Misali idan wayarka ta riga ta ɓata ko ka nemi inda take ka rasa, kawai za ka iya karɓar wayar wani, ko ma ta wace ce, ko ta abokinka ne, ko ta wani bawan Allah, kai sauri ka je ka sa, ka shiga wannan website ɗin, ka sa password ɗinka da Gmail ɗin account ɗinka. Kana sawa zai fito da wayarka kamar haka. Kamar yadda kuke gani a nan saman shine zai faɗa ma asalin location ɗin inda kake. Kana tafa kan wayar zai fara tracking, zai iya nuna ma hanyar da za ka bi dalla-dalla ka iya gano inda wayar take, ma'ana kai tracking ɗinta. Abubuwan kuma da za ka iya yi shine idan misali kana tunanin wayar ba ɗaukewa aka yi ba, ga wasu abubuwa nan. Nan ga gurin da aka sa play a sound. Misali ƙaddara a ce wayar ma kawai a cikin gidanka ne, ka nemi dai inda take ka rasa, baka san inda ka sa ta ba, to za ka iya danna play a sound.
Idan ka danna play a sound, shine za ta dinga ƙara wayan nan har na tsawon minti 5, har sai ka je ka gano inda take. Za ka bi daki-daki duk inda ka zauna ka gano wayarka. Abu na gaba kuma na biyu shine secure device. Ƙaddara a ce wayan nan taka, ko kana zargin wanda ya ɗauka ko ya san password ɗin wayarka ya buɗe ko makamancin haka, za ka iya sauri ka danna secure my device, sai ka ƙirƙiri sabon password wanda yake mai tsaro sosai ka sa. Kana saitawa, shikenan wayar za ta kulle, mutumin ba zai iya gano wannan password ɗin da ka sa mai tsaro sosai ba. Sannan za ka iya rubuta saƙo na cewar wayan nan ƙila, ƙaddara a ce wayar kana tunanin yauwa kai, za ka iya cewa wayan nan yauwa ne, da Allah duk wanda ya gani ga lambar waya ta, ya kira ni ya faɗa mun inda yake, ko kuma ya kira ni zan ba shi kyauta da sauransu. Duk a gurin secure device. Sai a nan gaba erase. Wannan na ƙarshen yana nufin delete komai, ma'ana ka goge komai wani wayarka. Ƙaddara a ce wayan nan kana tunanin ko ka tabbatar ma a zahiri aka ƙarfan ma wayar ko kuma aka ɗauke ma, kuma kana tunanin wanda ya ɗauke ƙila ma don ya bibiyi bayananka ne, to kawai za ka iya sauri ka shiga kai deleting ɗin duka bayanan da yake cikin wayarka. Kana yin deleting ɗin bayanan wayarka, shikenan ka tsare wayarka, duk wani bayanai da yake wayar automatically za ta goge komai ta dawo sabuwar waya, babu komai a ciki naka. Ta hakan ka tsare bayananka da bankinka da duk wani bayanai naka da su social media account ɗinka, yadda wani ba zai shiga ya dinga tambayan mutane kuɗi ya cuce ka ba, ya ce kai ne ka karɓa da sauransu ba. So wannan shine hanyar da za ka bi kai tracking ɗin wayarka ta hanya mafi sauƙi. Fatan kun gamsu kun kuma bidiyon ta burge ku. Kar ku manta da liking bidiyon nan da sharing ɗinta da subscribe da channel ɗina. Wannan shine ƙarshen bidiyon, fatan ta ƙayatar da ku. Kar ku manta da liking bidiyon nan da sharing ɗinta da ƴan uwa da abokan arziki da following ɗina da kuma subscribe da channel ɗina.